اللهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، المؤيد بالوسيلة المكرم بالفضيلة. اللهم صل وسلم عليه.
صلى الله عليه وسلم.
Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. ‘Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna maraba da ku a cikin shirin ku na tarbiyya a makarantar manzo sallallahu alaihi wasallam, shirin da ke bayanin tarbiyya a bisa shirya annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbansa da kuma magabata. A kowane zama, a kowane majalisi, nakan so daga farko in yi maraba da bakon shirin na dindindin, Malam Bashir Lawal Bankure. Barka da yau, barka da warhaka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Yan uwa masu kallon mu, laifin daɗi ƙarewa. Yau mun zo ƙarshen wannan shiri wanda muka yi kusan zama 12. Yau wannan shine na 13 kuma shine na ƙarshe, wanda a abubuwan da suka gabata mun yi maganganu da dama akan tarbiyya a bisa shiryan manzo sallallahu alaihi wasallam. Don haka a yau za mu yi ƙoƙari mu taƙaita dukkan abubuwan da muka bayar wanda aka yi a cikin shirin da ya gabata a zaman da majalisin da ya gabata guda 12. A yau za mu duba mai darussan da muka koya a cikin waɗannan abubuwan duka da suka gabata, wanda ya kamata a ce mai tarbiyya ya siffantu da su. Malam Bashir, barka da yau.
Na'am.
Kun barka da warhaka.
Barka dai.
Kun barka da zuwa wannan ƙarshen zaman za a ce, wanda mun gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna ƙarshen sa.
Na'am. Na'am.
Da fatan kuma muna sa ran Allah subhanahu wa ta'ala ya sake buɗa muna wata hanya ko za mu ƙara wa'ansu zamanni.
Insha Allah.
To Malam Bashir, idan muka dawo mun yi magana akan abubuwa da dama tun daga mahimmancin tarbiyya, ko in ce ma'anar tarbiyya, mahimmancin tarbiyya, fa'idar tarbiyya, manufan tarbiyya, har muka dawo akan salon tarbiyya, hanyoyin da ya kamata mutum ya yi tarbiyya.
Na'am. Ma'anar tarbiyya. Na'am. Na'am.
Mun ɗauki kusan abubuwa da dama akan salo, su uquba, su alkuduwa, koyi, kyakkyawan koyi, tarbiyya da kissa, tarbiyya da abubuwan da suke faruwa, tarbiyya da kwaɗaitarwa da tsoratarwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To malam, yanzu ya kamata a ce tunda mu zo ƙarshe mu samu darasi wanda za mu fita da shi a ƙarshe a cikin wannan zama, wanda ya kamata a ce mai tarbiyya ya siffantu da su, saboda duk karatun da aka yi mutum bai fita da darasi a cikin karatun ba, ko kuma bai fita da sakamako a cikin karatun ba, to abun ba fa'ida kenan.
Na'am. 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 Na'am.
To haka za mu samu siffofin da ya kamata a ce a ƙarshe mai tarbiyya siffantu da su.
Na'am. Na'am. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Babu shakka, da farko dai tarbiyya wata aba ce mai matuƙar wahala. Kuma tarbiyya aba ce da take wato mustamirra, abin da ake da larabci, wato mai ci gaba.
Na'am. Mai ci gaba ce.
Yawa. Ba wani lokaci da za a ce yau yaro an kai ƙarshe, an yaye shi, an daina bai tarbiyya. Idan ko mu misali a ƙasar Hausa za a ga mutum har ya yi aure ma ya haihu, amma duk da haka yana buƙatar tarbiyya ta wasu ɓangarorin, tare da cewa shi ma ya kai ya bada tarbiyya.
Na'am. Ya bayar, na'am.
Saboda haka malamai suke cewa tarbiyya aba ce mai ci gaba, mai zarcewa har dai zuwa ƙarshen rayuwa. To tun da ke haka ne, akwai buƙatar shi mai bada tarbiyya ɗin ya siffantu da wasu siffofi, wanda siffantuwarsa da wannan siffofi za su taimaka masa ƙwarai da gaske wajen ba da wannan aiki mai matuƙar muhimmanci.
To. Na'am.
Malamai da suke wallafe-wallafe akan tarbiyya a musulunci sun bayyana da yawa daga cikin irin wannan siffofi. Za mu ɗan faɗi ko da wasu daga cikinsu ne saboda lokaci.
So, suna da yawa kuma lokacin ba zai ishe mu ba.
Suna da yawa ƙwarai da gaske kuwa. To da farko dai siffar da mai tarbiyya ya wajaba ya siffanta ita shine tsoron Allah.
Allahu akbar.
Saboda tarbiyya A musulunci aba ce mai matuƙar muhimmanci, kuma za a gina ta ne bisa koyarwar addinin musulunci. Kamar yadda masu saurare suka ji, kullum muna ƙoƙarin alaƙanta abin da muke faɗa da ayoyin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ashe kaga tarbiyya ɗin nan ibada ce.
Na'am.
Idan ko ibada ce, tana buƙatar mai yin ta ya zama mai tsoron Allah.
Ta ma hadisi idan ba mu ta da yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, yani idan ba kai ba za a tambaye ka.
Yawa, an ra'iyatihi. Yawa, za a tambaye ka.
Eh.
To na farko kenan, dole mai ba da tarbiyya zama mai tsoron Allah.
Mm.
Idan ya zama mai tsoron Allah, to insha Allah ana fata tarbiyyar za ta yi tasiri ga wanda yake ba tarbiyya.
Mm. Ko wannan za a iya tabbaka ayan nan wadda take cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
Ya ji Allahu makharaja, ƙwarai da gaske kuwa.
Ah.
Na biyu, sifa ta biyu shine zama ilimi, yana da ilimi.
Mm.
Ilimi nan ya kasu kashi biyu.
Na'am.
Ilimi na shari'a, ilimi na hukunce-hukunce, wanda dama wannan wajibi ne dukkan musulmi ya zama yana da shi.
Mm. Mm. Na'am.
Misali, babban malami Abdurrahman al-Akhdari, Allah ya gafarta masa, ya faɗi magana muhimmiya wacce ta cancanta a rubuta ta da ruwan gwal.
Amin da rahma. Mm. Ruwan zinariya kenan.
Dangane ruwan zinare, yawa, dangane da zancen neman ilimi ko kuma muhimmancin ilimi ko wajibcin neman ilimi.
Na'am. Eh. Mm. Mm.
Inda yake cewa la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar lafi.
Allahu akbar. Ka san kuma eh
Baya halatta ga musulmi ya aikata wani aiki sai ya san hukuncin Allah ciki.
muna mai yawan maimaita shi a cikin littafin Ahalari.
Yawa, a karatukan mu ba yara ma ga yana ta koya musu.
Eh.
To wannan gaba gaba ce mai muhimmanci.
Mm.
A tarbiyya ɗin nan ibada ce. Mu a musulunci tarbiyya ibada ce.
Mm. Na'am.
To tunda ko ibada ce, tana buƙatar ya zamana kana da ilimi kai mai ba da tarbiyya din.
Mm.
To da haka na farko dai yana da ilimin addinin musulunci, tunda duk abin da zai koyar da tarbiyyar a kansa abu ne da shafi addinin musulunci.
Mm. Na'am.
Sannan na biyu, ya zama yana da ilimin ita kanta tarbiyya din, kamar da ina jin kai tsokaci a baya can.
Mm. Mm.
Dole shi mai ba da tarbiyya ya koyi dabaru da hikimomi da misali salo-salon tarbiyyar da muka yi bayanai a kansu a wannan shirye-shirye da muka yi.
Mm. Mm. Mm.
Ya kamata a ce ko uba da malami makaranta sun san waɗannan. To kaga ilimin kenan ta fuska biyu: ilimin hukunce-hukunce na ayyukan ibada da kuma ilimin ita tarbiyya ɗin kanta.
Mm. Mm.
Wannan zai taimaka wajen ya ba da wannan aiki nasa cikin nasara.
Kenan nan a fagen ilimi za mu iya cewa tunda ni a matsayina na mahaifi, sannan kuma yaro kafin ya fita waje ko ya je makaranta, ya fara zuwa makaranta da sauransu, ni zan fara bashi saboda ya ginu a kai kafin ya je waje.
Na'am. Na'am. Kai za ka fara bashi ilimi. Ƙwarai da gaske.
Saboda zai yi sallah, zai arwala, to idan ni ban iya ba ya zan yi kenan in bashi?
To ka gani? Yawa.
Na'am.
To kaga wannan shine wato muhimmancin ko wajibcin dole ya zama kowa da kowa, duk musulmi, duk mai ba tarbiyya na da ilimi na abin da ya shafi aikace aikace na addinin musulunci, na ibada.
Mm. Mm. Ko da bai zurfi ba kenan ko.
E dama ba sai ya zama malami irin da ake cewa malamai ba, amma dai duk abin da zai yi shi ya zama yana da ilimin wannan abin.
To don eh. Mm.
Yawa, abin da wacce magana ta mai Ahalari take nufi kenan.
Mm.
Za ka yi alwala kai sallah, to ka san hukuncin alwala da sallah.
Mm.
Za ka yi azumi wata Ramadan, ka san hukuncin azumin wata Ramadan.
Mm. Na'am.
Yawa, ka san ladubba na cin abinci, na kwanciya, na magana, dan duk wannan shi abin da za a koya shi yaro din.
Mm. Mm. Mm.
Yawa, to wannan kaga ilimi kenan. Siffa ta uku ita ce amana.
Malam, kafin ka kai amanan nan, saboda wannan wurin yana da muhimmanci sosai.
Na'am. Gaba ta ilimi ko? Na'am.
Ka yi magana akan ya zamanto mai tarbiyya yana da ilimin tarbiyya.
Tarbiyya din. Eh, ƙwarai da gaske.
Kenan za mu iya cewa shin ya kamata a ce kamar ma'aurata, in mutum ya fara shirin aure, tunda dai wannan an sani kana aure akwai abun da kake hange gaba na samun 'ya'ya da sauransu.
Na'am. Eh, ana fatan nan gaba za a samu zuriya. Eh.
To ai ya kamata a ce kai tunda kana son ka samu 'ya'ya, ya kamata a ce ka san yadda za ka yi ta'amuli da wannan.
Na'am. Na'am.
Kenan ya kamata ka koyi ilimin tarbiyya kafin ka ma aure?
Ƙwarai da kafin ta zama dole a kanka.
A ɓangaren mm,
Eh, kafin ta zama dole a kanka.
mm,
Don da kana ita kanta matan ma da ka aura, a ita ma tana buƙatar ka bata tarbiyya.
eh, ƙwarai.
Domin da Allah ta yake cewa ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara.
Wa ahlikum nara. Na'am.
Ya ku masu imani, ku tsamo kanku da iyalanku daga wuta.
Mm,
Kalmar iyali, ahal, ta ƙunshi mata da yaya da duk wanda suke ƙarshen ka.
mm, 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 mm,
To ashe kaga ita ma din akwai buƙatar ka bata tarbiyya.
mm,
Kuma kuna nan kuna nan sai Allah ya baku zuriya.
na'am.
Shikenan sai kuma nauyin ya sake karuwa na ba da tarbiyya.
Ya ƙara, na'am. Mm,
Da haka ilimi ba shakka ginshiki ne Siffar ilimi ginshiki ce a cikin siffofin mai ba da tarbiyya.
A rayuwarmu ta yau da kullum ma za ga malam, alal misali idan ka sayi TV ko ka sayi salula dai wadda ta yaɗu yanzu a hannun mutane, kana sa za ga an baka takarda ko ɗan littafi kaɗan ga yadda za ka yi aiki da shi, za ka yi amfani da shi.
Na'am. Na'am. Yawwa, ta nuna ga yadda ake amfani da shi. Gaskiya ne.
To ina ga a ce eh to wannan abun da baya motsi kenan, ya abun da yake motsi yake da jini yake da mai rai.
Kaga sai ka samu ilimin aiki da wannan na'urar kafin ka fara yi amfani da ita. Gaskiya ne. Mai rai. Gaskiya ne.
So kaga yana da ilimin yana da muhimmanci sosai.
A rai da gaske kuwa akwai matuƙar muhimmanci. Sannan akwai amana.
To.
A wajibi mai ba da tarbiyya ya sani cewa wannan amana ce da take a wuyansa.
Na'am.
Allah ta ke cewa inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula.
Na'am. Na'am.
Dan adam ya yadda ya karɓi amana da Allah ya bashi, wadda sama ta ki karɓa, ta ji tsoron karɓa, ƙasa ta ji tsoron karɓa, duwatsu suka ji tsoron karɓa, amma ɗan adam ya karɓa.
Na'am.
To tunda kuma mun karɓa, ya zama wajibi wato mu kiyaye wannan amana din.
Allah.
Ɗa da Allah ya baka amana ce a wajenka, zai tambaye ka akan wannan amana. Hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wanda ka faɗa ɗazu, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Yake ce al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, wa rajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iyatun fi baitiha wa fi baiti zawjiha wa auladihi wa mas'ulatun an ra'iyatiha.
Na'am. Na'am.
Kowannen mu mai kiwo ne kuma za a tambaye shi akan kiwon da aka bashi. Shugaba da yake shugabanta ƙasa gaba ɗaya, ko gwamna ko ciyaman, kiwo aka bashi.
Ko kowane shugabanci mumkin da aka baka?
Yawa yi kowane iri ko kankantarsa, kai kiwo aka baka kuma za a tambaye ka akan wannan kiwon.
Eh.
Aka ce mai gida a gidansa kiwo aka bashi kuma za a tambaye shi akan wannan kiwon. Matar gida kiwo an bata kiwon kula da gidan mijinta da 'ya'yansa kuma za a tambaye ta.
Allahu akbar.
Wanda gaba wani abu da nake so mutane su fahimta a wannan hadisin da ya ce fi baiti zawjiha wa auladihi, kaga bai ce wa auladiha ba, auladihi sai jingina 'ya'yan zuwa ga shi mijin.
Na'am. To zuwa ga miji.
Bi ma'ana wato ko ba ita ta haifi 'ya'yan ba, misali kafin ta zo ya auri wata sun haihu da ita kuma ta fita ko ta rasu ya auro ta, to wajibinta ne ta kula tarbiyyar wannan 'ya'yan da ta tarar na mai gidanta ko da bai ta haife su ba.
Eh. Gaskiya wannan malam, eh,
Allah zai tambaye ta akan wannan kamar yadda zai tambaye ta akan 'ya'yanta.
wannan babban tambihi ne, faɗakarwa da kai ana.
Ƙwarai da gaske.
Saboda wani lokaci gaskiya idan ka samu iyaye mata, wani lokaci akan samu wannan matsaloli.
Na'am.
In dai zamanto ba 'ya'yanta ba ne, za ga tafi kula da nata akan na kishiyarta wadda ba ta nan da sauransu.
Ƙwarai da gaske. Yawwa. Eh, ba ma kula ba, wani lokaci ma har ma ƙoƙarin gallaza musu da tirsasa musu da ƙoƙarin ɓata su da sauransu.
Subhanallah. To ka gani aka ce fi fi baiti zawjiha wa auladihi.
Fi baiti zawjiha wa auladihi. Yawa.
Allahu akbar.
Yawa. To a gurguje siffa ta gaba ita ce akwai ikhlas.
Na'am.
Tunda mun ce tarbiyya ibada ce, duk ibada tana buƙatar ikhlasi.
Na'am.
Domin sai ka yi ikhlasi, ka yi ta da kyakkyawan niyya da ka nufi Allah da ita, sannan za ta zama ibada ka samu lada.
Na'am.
Allah ta ke cewa ma umiru illa li abdullaha mukhlisina lahu din. Yawa.
Yanzu kafin ka kai eh.
Bayan wannan hadisi kudusi Allah ta ke cewa man amila amalan asharaka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu.
Subhanallah.
Na'am.
Kenan yanzu a nan malam, alal misali ni zan yi ma ina son yi ta in tarbiyyantar da ɗana akan yayi karatu, ya samu ilimi, ya zamanto babban mutum, in zo in ci amfaninsa, ya ringa duniya da lahira alal misali.
Na'am. Mm. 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 Duniya da lahira. Mm.
Ko a ce in yi gurin cewa ya zamanto mai kuɗi haka, yana idan ya yi karatu ya ilimi, yana samun kuɗi ta hanyar karatun shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Takan yi a ce in yi wannan guri, amma ina son zan in ji amsan wannan tambaya bayan mun je hutu rabin lokaci mun dawo.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
‘Yan uwa masu kallon mu, kasance tare da mu, kar ku yi nisa sai mun dawo.
اللهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
صلى الله عليه وسلم.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
صلى الله عليه وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu a duk inda kuke a faɗin duniyan nan, barkanmu da sake sake dawowa a bayan hutun rabin lokaci. Ga wanda suka zo yanzu, nakan so in tunatar da su da bakon shirin, Malam Bashir Lawal Bankure. Malam Bashir, barka.
Assalamu alaikum.
Kafin mu je hutu, ina cewa zan iya yin gurin cewa
Na'am. Ka tarbiyyar da ɗanka don ka samu wata moriya. To, alhamdulillah, tarbiyya da mun bayyana cewa ibada ce. Saboda haka za ka ba da tarbiyya ga ɗanka ne don Allah. To, sai kuma daga baya Allah sai ya maka tukuici da ka ci moriyar wannan tarbiyyar da ka bayar.
Allahu akbar.
Amma musamman abin da ya shafi abin duniya, kar mutum ya tarbiyyantar da ɗansa wai dan ya zama wani ya bashi wani abu da na moriyar duniya. Ka bashi dai tarbiyya ya zama ɗa na gari, ya zama mutum na gari. To sai Allah kuma ya baka tukuici, sai i bashi wani mukami misali da zaka ci moriya a nan duniya.
Na'am.
Ko kuma ba ma za ka ci moriya tasa ba sai ka koma ga Allah. Mun karanta hadisi a baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya mutu duk aikinsa ya katse sai ta abu uku: ko dai ilimi da ya karantar, ko sadaka da yi wani abu da ana cin gaba da moriyar abun, ko ɗa na gari da yake masa addu'a.
Na'am. Sai ta uku.
Kaga ala ayi halin tarbiyya ba ta faɗuwa ƙasa kenan.
Na'am, ba ta faɗuwa banza.
An sawa an ci ribar ta a nan duniya ko ba ci ba. Yawa, to mu ci gaba da siffofin yawa siffofin mai ba da tarbiyya ba, akwai haƙuri.
To malam, idan za mu yi a gurguje saboda lokacin namu. Eh. Na'am.
Tarbiyya aiki ce mai wahalar gaske, da kuma tana ɗaukar dogon lokaci.
Na'am.
Saboda haka akwai buƙatar yin haƙuri da juriya. A ko da ɗanka ne kake ainihin bashi tarbiyya, to dole akwai buƙatar sai kai haƙuri. Bare irin malaman makaranta misali da za a kawo musu yara daban-daban daga gida daban-daban da tarbiyya iri daban-daban, kuma su a ce su ɗora su akan wata hanya guda ɗaya.
Ƙwarai. Kuma zai ce halin kowa ya bambanta ga halin ɗan uwansa.
Ya bambanta ƙwarai da gaske kuwa. To shi yasa akwai buƙatar haƙuri. Allah ta ke cewa da Nabi sallallahu alaihi wasallam, wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Domin shi manzo Allah sallallahu shine shugaban masu ba da tarbiyya, ya tarbiyyantar da al'umma gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa Allah yake haƙurƙurtar da shi, yake cewa kayi haƙuri kamar inda manya-manyan manzanni suka yi haƙuri.
Ƙwarai.
Akwai hikima a cikin siffar.
Kafin mu je hikima malam,
Na'am.
kana ganin wani lokaci za ka ga mai tarbiyya yana gaggawan ya samu sakamakon tarbiyyar da yake yi.
Mm. Mm. Mm.
Shin kana ganin wannan?
Eh, ai shi ne abin da muka yi bayani a baya cewa ita tarbiyya ba lalle ka ce sai ka samu sakamakonta cikin gaggawa ba. Za ka iya samu ɗin cikin gaggawa, za kuma ka iya samu sai a ƙarshe.
Na'am.
Yanzu misali, wanda Allah ya ba shi ɗa, ya ba shi kyakkyawar tarbiyya, to wataƙila ba zai ci moriyar wannan tarbiyyar da ya ba yaron ba sai ya tsufa.
Shi abin da nake nufi na a nan masalan, yana son ya ga cewa ya tarbiyyantar da shi akan hali wanda yake so ya hau.
Mm. Mm. Mm.
Yana son cikin tsakanin kwana ɗaya biyu ya ga cewa yaro ya hau kan inda yake so.
Oho, na gane. A ai ka san abun tarbiyya kamar karantarwa ce, dole akwai buƙatar sannu a hankali. Kuma tafiya ce da ake yin ta ba mai karewa ba kamar da na faɗa.
Na'am.
In ka kalli rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tarbiyyantar sahabbai, ai ba lokaci guda suka zama inda suka zama ba, amma a hankali a hankali a hankali, wani abu ya faru nan ya tsawatar, wani abu ya faru nan ya tsawatar, wani abu ya zo ya kwadaitar, da haka da haka.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai kuwa.
To haka ko da tarbiyyar yaro ma da haka ake yin ta, da kaɗan da kaɗan har ta kai.
Ƙwarai.
Shine al-Imam al-Baydawi, in ba a manta ba, a ma'ana tarbiyya yake cewa insha'u
Shay
shay'an halan fa halan ila haddi tamam.
halan fa halan ila haddi tawam, ila haddi tawam.
Yawa, shine tarbiyya. To akwai maganar hikima a cikin sifofin da mai ba da tarbiyya kamata ya sifanta da su.
Na'am.
Wato dole komai na buƙatar hikima. Hikima shine sanya abu a inda ya dace. To idan mai tarbiyya bai da hikima, To garin ba da tarbiyya kuma sai i rusa tarbiyya. Saboda haka komai ma yana buƙatar hikima. Tsakanin 'ya'yayenka guda biyu in baka yi hikima wajen tarbiyyar da sai a samu matsala, kuma sai rashin jituwa shiga tsakani. Akwai kyawawan ɗabi'a.
Na'am.
Saboda shi mai tarbiyya yana tasirantuwa, yana yin tasiri ga wanda yake ba tarbiyya.
Ga wanda yake ake mai tarbiyya.
To idan ya zama na shi ɗabi'unsa ba masu kyau ba ne, dole ne sai wannan ɗin rashin kyawun ɗabi'un sai ya yi tasiri zuwa ga wanda ke ba tarbiyya ɗin.
Zan ce wannan kamar mun tsamo shi ne daga tarbiyya ta salon abun nan koyi mai kyau.
Eh, na koyi ƙwarai da gaske kuwa, ƙwarai da gaske.
Mm.
A cikin sifofi akwai adalci.
Mm.
Wajibi mai ba da tarbiyya zama yana adalci, musamman ga uba da yake da 'ya'ya biyu zuwa sama.
Mm. Mm.
Akwai hadithi abu da ya faru lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani sahabi ana kiransa Nu'man bin Bashir.
Mm.
To shi Bashir din mahaifin Nu'man shine sai yake matarsa take so ya ba shi ɗanta wata kyauta ta musamman, kuma yana da wasu 'ya'yan da ba nata ba, sai kuma iya da ya gamsu.
Na'am. Mm. Daban. Mm.
To amma sai ce ka san su sahabbai suna da tarbiyya, ba duk abin da za su yi sai sun tuntuɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ji meye matsayin shari'a kan wannan abu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Sai ce to bari je ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ma ya kafa shi shaida, ko nan gaba idan wata mushkila ta taso kenan manzo Allah ya san da zancen.
Mm. Mm.
Da ya je ba da labari sai manzo Allah ya ce to shin ka ba sauran 'ya'yanka kyauta makamanciyar wannan?
Mm.
Ice a. Sai ce a to haka ne, ni kaka kafa ni shaida.
Ba zan yi shaida ba.
Yawwa, wani a wata ruwaya ce ni ba zan shaida kan zalunci ba.
Subhanallah. Mm.
Da haka a wata ruwaya ce a ka janye, kuma je janye wannan kyautar.
Mm.
To rashin adalci ɗin nan ga mai ba da tarbiyya, ko uba ne ga 'ya'yansa ko malam makaranta ga ɗalibansa, ba shakka yana haifar da matsala babba, don zai haifar da gaba tsakankanin su waɗanda ake ba tarbiyya ɗin.
Amma nan
Zai haifar da ƙiyayya da rashin girmamawa tsakanin shi uba ɗin kansa da wanda a ainihin aka yi wa abu na rashin daidai, ko da dai shi mahaifi ne.
eh, kafin mu wuce wannan abun nan malam, kana ganin adalcin za a yi shi cikin ko ta wani hali ko akwai waɗansu wurare wanda ya kamata a ce kamar halin buƙata, wani bai da lafiya, wani yana makaranta, wani bai makaranta yana buƙatar kayan karatu, da wancan baya makaranta, wancan bai da lafiya yana buƙatar abinci yani na daban.
Na'am, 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 na'am. Eh, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Na'am. Eh, to wannan tsokacin naka yana da kyau, saboda yawancin mutane ko su 'ya'yan ma in sun fara ɗan tasawa sukan kalli wannan.
Kana ganin masalan mhm. Eh. Mm.
To wannan baya cikin rashin adalci ko nuna bambanci.
Mm.
Misali ga yadda ka faɗa, wannan yana jami'a, wannan yana sakandare.
Mm. Mm.
Kaga watakila in an taya biyan kuɗin makaranta ai ba za ka haɗa da wanda yake jami'a da wanda yake sakandare ba.
Ba za a haɗa. So eh.
To kaga nan dole wannan ka bashi daidai da abin da yake buƙata, wannan ma ka bai daidai abin da yake buƙata.
Mm. Mm.
Haka nan da wanda yake da lafiya da wanda yake bashi da lafiya, wannan yana buƙata a kai shi asibiti, wannan kuma lafiyarsa kalau.
Mm. Mm. Mm.
Wataƙila wannan asibitin sai an kashe kuɗi masu yawa. Ba za ka ce iya kuɗin da ka kashe masa a rashin lafiya sai ka kashe a wannan ko da shi lafiya yake ba.
Mm. Shi wancan. Eh.
Ana nufin dai wato bukatu dai na yau da kullum lalle ne a yi adalci tsakanin yara, kar a nuna wani fifiko ko bambanci ga wani ɓangare akan wani ɓangare.
Mm. Na'am. Mm. Eh.
Amma irin wannan abin da rayuwa ce take nuna wane yana buƙatar ƙari, wane buƙatar kula ta musamman, wannan dan an yi haka ba za a ce an yi rashin adalci ba.
Mm. Mm.
Na'am.
To malam, za mu iya duba wata siffa ta gaba idan akwai?
Na'am. To akwai ƙuwa.
Mm. Kuwa ma'ana ƙarfi kenan?
Ƙuwa ɗin nan shine to ba wato ba ƙarfin jiki ba, ƙarfin zuciya.
Ƙarfin duka ko? To, na'am.
Yawwa, mai ba da tarbiyya na buƙatar ya zama yana da ƙarfin zuciya.
Ma'ana kenan ya zamanto yana da faɗa a ji a gida.
Yawwa, in ya faɗi umarni dole a bi, za a bi.
Eh. Mm.
Yawwa, in yi hani za a hannu.
Mm.
To lalle mai ba tarbiyya na buƙatar ya san wannan. In ya kasance ba shi da wannan, to zai iya ba da umarni ya ƙi aikata umarnin, zai iya hani kuma ya ƙi hannuwa.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka da malami da ke koyar da yara aji da uba da yake ba tarbiyya ga 'yansa yana buƙatar wannan sifa ta ƙarfin zuciya.
Mm.
Kuma siffa take kusan haɗa da wannan ita ce azama.
Na'am.
Bahaushe yana cewa azama.
Mm.
Duk da shi Bahaushe yana ɗaukar azama ɗin a matsayin himma haka ko kazar-kazar.
Na'am, eh, na'am.
To amma abin da take nufi a nan shine wato in ya ce eh eh, in ya ce a'a a'a.
Kenan a nan idan ina so in fahimta, shi mai tarbiyya kar ya zamanto Zai faɗi magana kuma sai ya canza da kansa nan take.
Na'am. Yawa. Yawa, kuma sai ya canza da kansa. Yawa, yau ya umarni, gobe kuma sai ya hana wannan abin da ya umarni a kansa.
Abin da ya umarni a kai. Eh.
Gobe ya hani, jibi sai ya umarni akan wannan abin da ya hani a kansa.
Akan abin da ya hani.
To ka bai da hazama kenan shi wannan.
Eh. Mm.
Yawa, to yana so mai ba da tarbiyya zama yana da wannan. Bayan yana da ƙarfin faɗa aji, kuma yana da azama.
Mm. Mm. Mm.
Wato idan ya faɗa abu to yana kansa. Yawa, in umarni ne ya bayar yana kansa, in hani ne yana kansa, in an saba zai bincika me ya faru, me yasa aka saba.
Na'am. Mm. Mm.
To wannan ma na daga cikin siffar da ainihin mai tarbiyya zai siffanci da ita.
Masha Allah. Mm.
A siffa ta gaba ita ce nisantar gurare da na tuhuma.
Mhm.
Akwai wasu guraren da bai kamata a ce uba ya je kuma ɗansa ya ga cewa ya je wannan wajen ba.
Mm.
Bai kamata malam makaranta ya je kuma ɗalibinsa ya ga cewa ya je wannan gurin ba.
Saboda kenan a nan tarbiyya za ta samu matsala idan ni na ga cewa wannan shine mai tarbiyya ta yana a wurin.
Na'am. A ƙwarai da gaske kuwa. Aha, ƙwarai da gaske kuwa.
To kenan gobe ko da ya zo zai ƙoƙarin hana ni zuwa wurin nan.
Eh, eh, kai ba ka, to ai shi yana zuwa.
Ni zan eh.
Ƙwarai da gaske kuwa.
Mm. Eh.
Shi ma yana zuwa, to dan me kuma zai ce kai ka je?
Ai ina ganin dan me shi eh.
Yawa, to ɗan adam yana lura da in ka ce da shi yi kaza, to kai kana yi?
Mm. Mm.
In ka ce da shi kada ka yi kaza, to kai ma baka yi?
Mm. Mm.
To kaga haka akwai wurare da marasa kyau ne, wato abin da ake a wuraren ba abu da masu kyau ba.
Mm.
To bai kamata a ce mai ba da tarbiyya ana ganin sa a wannan wuraren ba.
Mm.
Wannan ma siffa ce tana da matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Sannan akwai maganar ka ta dace da aikinka, kai mai ba da tarbiyya.
Allahu akbar. Mm.
Idan ka faɗa kaza abu mai kyau ne, to a ga kai ka aikata, kamar dai da muka bayani cikin ƙudwa.
Eh.
Yawa, Allah ta'ala yake cewa wato lima taquluna ma la taf'alun kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun.
Mm. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Me yasa kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Uquba ta girmama ga Allah idan kuna faɗin abin da ba ku aikata.
Mm.
Annabi Shu'aibu alayhi salam cikin wa'azi da yake wa mutanensa sai ce wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhakum an, bana nufin na saba muku, ni na aikata abin da nake hana ku.
Mm. Mm.
To kaga wannan ma yana buƙatar mai tarbiyya su fita da wannan, maganarsa ta dace da aikinsa ko aikinsa ya dace da maganarsa.
Mm. Na'am. Mm.
To wannan ga wannan su ne ainihin siffofi da mai tarbiyya kamata ya siffantu da shi.
Na'am.
To akwai wasu kurakurai
Wanda kake so ka ƙara mana malam?
da masu tarbiyya suke yawa, suke mai tarbiyya in bai hankali ba yake faɗawa ciki.
To sai mu yi ƙoƙarin mu taƙaita saboda lokaci.
Na to kurakurai ne da mai ba da tarbiyya in yi bai wasa ba sai faɗa cikinsu, wannan ma sai tarbiyya ta samu matsala.
Na'am. Mm. Sai ta gurɓace.
Yawa, akwai maganar wato ƙarfa-ƙarfa, suna cewa a tasallut.
Mm. Mm.
Kada mai tarbiyya zama mai yin ƙarfa-ƙarfa, ya zama babu rahama, babu sassauci, akwai tsanani ko da yaushe, kai zama wannan.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Malam ina sai ka a gurguje saboda lokacin mu muna son mu abun.
To ta biyun makamanci wace ta fata wacce ita ce akwai sakaci.
Eh. Na'am.
Wato ana so ya zama tsaka-tsaki, shi ba mai sakaci ba, shi kuma mai ƙarfa-ƙarfa ba.
Eh. Na'am.
To haka ake son tarbiyya ta kasance.
Mm. Masha Allah.
Na'am.
To malam ina a cikin minti 2 za ka iya ba mu yani nasiha ta ƙarshe ga masu yin tarbiyya akan wannan
Na'am. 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 To alhamdulillah.
karatun da aka yi.
Da farko dai ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu wannan dama. Ina kuma godiya ga ita wannan gidan talabijin ta Africa TV da take wato ainihin Sudan Khartoum, da ta bani wannan dama na zo na wato yi nasiha ga 'yan uwana musulmi a ko'ina suke a duniya, musamman masu jin harshen Hausa. Kuma ana roƙon Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka koya na darussa a cikin wannan shirye-shirye da muka yi. To taƙaice abin da nake so na ba masu tarbiyya nasiha ko shawara shine su ji tsoron Allah. Tsoron Allah shine wato ƙashin bayan cin nasara a kowane irin harka. Na biyu, su dage su faɗaɗa neman ilimi. Duk abin da za a yi a wannan rayuwa tamu, ko na aikin addini ne na aikace ko na maganance, ina buƙatar ilimi. Abu na uku, kyautata niyya, al-ikhlas.
Mm.
Lallai ne masu ba da tarbiyya zama sun yi bisa ikhlasi da niyyar da kyakkyawan niyya, suna so su ainihin ba da tarbiyya ga 'ya'yansu ko ga almajiransu don zama mutane na gari.
Mm.
Abu na uku, wato tarbiyya aba ce take buƙatar haɗa gwiwa ko in ce haɗa hannu, musamman iyaye Miji da mata akwai buƙatar sai sun haɗa ƙarfi.
Mm. Malam Bashir, muna godiya sosai da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu amfana da abin da aka tattauna a cikin wannan shiri.
Na'am. Amin.
Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sake sabunta muna wani zaman idan Allah ya nuface mu da rayuwa.
Insha Allah. Insha Allah. Na'am.
'Yan uwa masu kallon mu a duk inda kuke, a nan wannan shiri ya zo ƙarshe. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu amfana da abin da muka faɗa, kuma da fatan mun faɗi daidai abin da ya kamata. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace kuma ya samu aikata daidai, ya gafarta mana kuskuren da muka yi, domin duk kuskuren da mutum zai daga shaidan ne. 'Yan uwa, a nan za mu ce sai kuma wani karo idan Allah ya sake sada mu da alheri. 'Yan uwa, tarbiyya akan shirya manzo sallallahu alaihi wasallam ita ce tsira a duniya da lahira. Mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu akan shiryen manzo sallallahu alaihi wasallam. Daga nan za mu ce mu huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
اللهم صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، المؤيد بالوسيلة، المكرم بالفضيلة. اللهم صل وسلم عليه.
صلى الله عليه وسلم.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.